أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidut Taqwa da kina Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis 14 ga watan Zulqaida shekara ta 1442, da kuma shine ya zo da 24 ga watan 6 miladiya ta 2021. Majalisin mu na karatun littafin Suwar min Hayat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha. Wannan shine majalisin mu na biyu wanda mun ɗauko magana akan ɗaya daga cikin tabi'ai, shine Ata bin Abi Rabaha. Kenan mun yi magana akan wani abu da ya faru tsakaninsa da sarkin garin, sarki Amirul Mu'minin na wancan lokaci, wanda muka faɗi sun tattauna ƙwarai da gaske akan wani abu da ya faru a cikin garin Makka, wadda har shi sarkin ya nuna wa ɗansa cewa wannan mutumin mutum ne mai daraja, wadda akwai buƙatar a ce kowane mutum a rayuwa ya kai mataki ko yana kai daraja ta wannan mutumin, shine Suleiman ibn Abdul Malik. Wadda tattaunawarsa shine magana ta ƙarshe da muka tsaya a kai, wadda a ƙarshe sarkin ya ja wa ɗansa kunne cewa babu wani abu na daraja da mutum zai samu a rayuwa sama da darajar da yake samu a harkar ilimi. Sannan babu wani mutum ƙasƙantacce matuƙa yana da ilimi. Sannan dukkan lokacin da aka samu bawa yana bauta, yana iya kaiwa matakin sarki idan har Allah maɗaukin sarki ya bashi ilimi. Za mu ɗora inda aka samu wata sabuwar ƙadiyya ta shi wannan bawan Allah Ata ibn Abi Rabaha, shine inda malai yake cewa lam yakun Sulaiman bin Abdul Malik mubalighan. Shi wannan sarkin da ya gaya wa ɗansa cewa duk kaskancin bawa inda aka ce yayi ilimi to yana iya barin bawa ya zama sarki, kuma duk kaskantacce in yana da ilimi to ya zama maɗaukaki. To shine malai yake cewa Sulaiman ibn Abdul Malik bai kai makura ba fi ma qalahu li ibnihi fi sha'ni ilmi, wajen abin da ya gaya wa ɗansa a babin ilimi. Kenan iya wayannan kalmomi masu tsada da shi Sulaiman bin Abdul Malik ya faɗa na cewa fal ilmu yashraful wadi, ilimi yana ɗaukaka mutumin da yake kaskantacce, sannan kuma yunabbahul khamil, yana faɗakar da wanda yake ba a ma san shi ba, ma ba a san shi ba zai sa a faɗakar da mutane cewa ga wane ga wane, da ba a san shi ba amma ilimi zai sa a san shi. Wa ya'lul ariqa'u, bayi suna samun daraja ala maratibul muluk, har su kai matakin da ma za su wuce darajar sarakuna. Bawa ne amma zai samu ɗaukaka da daraja ya wuce matakin ma sarki. To shi ma yake cewa duk da wannan bayani da shi Suleiman bin Abdul Malik yayi bai kai makura akan yabon ilimi ba. Faqad kana Ata bin Abi Rabaha, malai ce to bari ka ji yadda Allah madaukin sarki ya kaddaro rayuwar shi wannan bawan Allah Ata bin Abi Rabaha. Malai ce ya kasance fi sigarihi, a lokacin da yake yaro kankani, lokacin da yake yaro ƙarami, abdan mamlukan, bawa ne da ke ƙarƙashin mulkin limra'atin min ahli Makka, bawa ne da ke ƙarƙashin mulkin wata mata a cikin garin Makka. Da haka ba ma ɗa ba ne ballantana ka ce ya samu cikakken lokaci, ya samu cikakken dama da zai yi karatu. Da haka bawa ne, bawan ma na mace, mu gane. Ɗawainiyar mace ta fi ɗawainiyar namiji. Zai mata shara, zai mata wanke-wanke, zai mata girki, dan bayi a wancan lokacin suna girki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Adabul Mufrad yake cewa idan har bawa ya dafa maka abinci, annabi ya ce kada ka sa abincin a gaba ka cinye. Manzo Allah ya ce idan ba za ka yi kiran bawan ku zauna tare ku ci ba, manzo Allah ya ce to ka dan bashi a hannunsa loma ɗaya ko loma biyu ko loma uku. Da haka bayi ne suke dafa abinci a wancan lokacin. To ga mace bawan da shi zai dafa mata abinci, Zai mata shara, ya mata wanki, ya mata wanke-wanke. Kaga ɗawainiyoyi da mace take da shi akan bawanta ya fi ɗawainiyoyin da namiji yake da shi akan bawansa. To yasa malai yake cewa a hakan ma fa kar ka manta, bawa ne na wata mata cikin mutanen garin Makka. Ghaira anna Allah azza wa jalla, duk da kuma Allah madaukin sarki akramal gulam al-habashi, Allah madaukin sarki ya darajanta wannan bawan ɗan ƙasar Ethiopia. Bawa ne ba ma balarabe ba, bawa ne mun faɗa baƙin fata ɗan Afirka ɗan ƙasar Ethiopia, amma Allah madaukin sarki ya darajanta shi, Allah ya ɗaukaka shi bi an wada'a qadamaihi. Allah madaukin sarki ya sa ya ɗaura ƙafafuwansa munzu na'umati azfarihi, tun lokacin da yake ɗan ƙanƙanin yaro, fi ɗariƙar ilm, a hanyar neman ilimi. Da haka tun yana yaro ƙarami Allah maɗaukin sarki ya sa masa san ilimi da kuma san neman ilimi. Da haka wannan wani abu ne gariziya, wani abu ne halitta a jikinsa. Kowane mutum zaka samu akwai abin da ya tashi yake so. Akwai wanda za ga shi tun yana ƙarami mayan kuɗi ne. Tun yana ƙarami ba mayan kuɗi ne. In ya samu naira 20 ko 30 sai ya siyo minti minti ya ɗan buga ya ɗan sa faranti a ƙofar gidansa ya zauna. Ya kai har 11 dare ba mai siya ma, amma ba zai tashi ba. Yana tsammanin za a zo a siya dai. Za ga wani kuma shi tun yana ƙarami ya tashi ba abin da yake so sai ilimi. Wani za ga ya tashi ba abin da yake so. Kowa da irin abin da Allah ya sa yake so. Wani za ga yaro ne ƙarami amma ya ce idan na girma ba, ka ga gidan da zan gina kuwa, zan gina gida mai hawa 1000 ne fa. Babu ma gidan a duniya, amma saboda abin da yake so kenan. Da haka to shi Sulaiman, shi wannan Ata ibn Abi Rabaha tun yana ƙarami Allah ya sa ba abin da yake so sai ilimin addini. Fa qassama waqtahu aqsaman thalathatan, sai ya raba ilimin sa gida uku, ya raba lokutan sa gida uku. Lokacin da Allah madaukin sarki ya bashi a rayuwarsa awa 24, to sai ya raba wannan awa 24 gida uku. Qismun ja'alahu li sayyidatihi, ɗaya bisa uku, one third, sai ya sanya shi ga uwar gidansa kenan wadda ta mallake shi. Sai ya ɗauki ɗaya bisa ukun lokacinsa one third, sai ya ce wannan lokacin na hidimar uwar gidana ne, zan mata shara, zan mata wanke-wanke, zan mata ayyukanta gaba ɗaya a wannan ɗaya bisa ukun. Malaman tarihi suka ce matar tana cikin ƙabilar Banu Jumahin ne a cikin garin Makka, ƙabilar Banu Jumahin take ciki, baya cikin wannan littafin, amma malaman tarihi sun ambata wannan cewa uwar gidansa yar ƙabilar Banu Jumahin ne. Amma shi asalinsa, asalin Ata ibn Abi Rabaha, an haife shi ne a wani gari da ake ce mishi Jund, wanda Jund a yanzu yana ƙasar Yaman, cikin ƙasar Yaman. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya so tura sahabinsa wa'azi ƙasar Yaman, ya tura sahabinsa Mu'adh ibn Jabal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa innaka ta'ati qauma ahli kitabin. Manzo Allah ya ce masa ya kai Mu'azu, zan tura ƙasar Yaman, zaka je ka samu wasu mutane ne Ahlul kitabi, kenan Yahudawa ko Nasara. Faltakun awwal ma tadum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Ya zama farko abin da zaka kira su shine ya zama babu wanda za su bautawa sai Allah shi kadai, shi su shaida Allah kadai shine abin bauta, sannan ni annabin Allah ne, dan aikin Allah ne. Fa inu ma da'uka lidhalik, manzo Allah sai ya ce ya Mu'azu, idan suka maka biyayya kan wannan abin da na tura ka, to fa'alimuhum, ka sanar da su cewa annallaha iftarada alaihim khams salawatin fil yawmi wal layla. Allah madaukin sarki ya farlanta musu salloli guda biyar kacal za su na yi a cikin yini da cikin dare. Asbahi, azhar, la'asar, magariba, isha'i, su kenan iya abin da Allah ya daura musu kenan. Fa inhum ata'uka lidhalik, idan suka maka biyayya suna yin salloli guda biyar, fa'alimuhum, to ka sanar da su cewa annallaha iftarada alaihim sadaqatan, Allah ya farlanta musu wata sadaka, tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu fi fuqara'ihim. Za a dinga karɓan sadaka ne daga wajen mawadatansu, masu kuɗin cikin su, masu arzikin su, a dinga ba wa talakawansu. Manzala sai ce wa iyyaka wa kara'im amwalihim. Annabi ce ya kai Mu'azu, ina jama kunni, ka kula, ka kula, kada ka yadda idan zaka karɓi zakka ta dabbobi ka duba raƙumi mai kyau, shanu babba, rago babba, tinkiya babba, ba a karɓan zakka a manya-manyan dabbobi. Yace wattaqi da'watal mazlum, ya ce ya Mu'azu, ka kiyayi addu'ar mutumin da zaka zalunce shi, ka kiyayi mutumin addu'ar da zaka zalunci mutum, fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab. Tsakanin addu'ar da aka zalunta da Allah babu shamaki. Idan dai mutum ya zalunce ka sai ka ce ya Allah, Wane ya zalunce ni? Allah ya ce wallahi la'ansurannaka walau ba'da hin. Allah ya ce na rantsi wallahi sai na taimake ka koda ba yanzu ba. Da haka idan mutum ya zalunce ka, wallahi in dai kana da dan wani sauran soyayyarsa a zuciyarka, kada ka masa addu'a. Wallahi in ka masa addu'a sai ta kama shi, ko shi waye. Dan manzo Allah ya ce wattaqi da'watal mazlum, ya ce ya Mu'azu, ka kiyayi addu'ar mutumin da ka zalunce shi, laysa bainaha wa bainallahi hijab, babu shamaki tsakaninta da Allah, kana faɗa yana addu'a wallahi za ta kama ka. Bar ku ji, a cikin magabata wani abu ya taɓa faruwa. Shi Mu'az, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tura shi, manzo Allah ya tura shi matsayin alƙali ne mai da'awa, mai ba da fatawa. Manzo Allah sai ya ce masa, Mu'azu, kana zuwa ƙasar Yaman, abin da zaka fara ginawa shine masallaci. Masallaci shine number 1 aikin da zaka fara yi. Idan aka samu masallaci, an samu wajen karantar da al'umma, an samu wajen alƙalanci, an samu wajen warware matsaloli, an samu duk abin da ake buƙata na addini za a yi shi a masallaci. Wani abu ya faru cikin magabata. Wani bawan Allah, wato ina son gaya wannan kissan ne saboda faɗin manzo ya ce eh wattaqi da'watal mazlum, ka kiyaye addu'ar mutumin da ka zalunce shi. Wani cikin magabata ya tafi su, mun san su ai, kamin kifi ba? Ya tafi kamin kifi, Allah madaukin sarki sai ya taimake shi da ya sa ƙugiyarsa sai ta kamo wani babban kifi, babba sosai, tarwaɗa gwanin sha'awa. To amma wannan mutumin da ya kamo kifin, girma ya dan fara kama shi kaɗan, dattijo ne haka, dan saboda tsufa ma har ya fara durƙusawa. Shikenan, akwai wani mutumi ingarma, yana cikin kuma fadawan sarkin garin. Da haka ƴan kama karya ne, dama mulkin kama karya ne. Wasu daga cikin malamai ma suka ce yana daga cikin fadan Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi ne. Da haka sai ya ga mutumin nan ya kamo wannan kifin, ya ratayo a kafaɗa yana tafiya. Da shi wannan azzalimin ya gan shi, ya ga wannan dattijon da wannan kifin, sai ya ce masa, kai, wannan mene ne? Sai ya ce kifi ne. Ai na ka samu? Sai ya ce yanzu na je na yi su, Allah ya taimake ni na kama shi. Me zaka da shi? Ya ce na bar gidana babu abinci, iyalina ta samu ba su karya ba, da haka sai nake so in kai musu wannan abin su samu abin da za su ci. Sai ya ce masa kawo. Sai ya ce ka yi haƙuri. Da haka wannan kai haƙurin sai ya fusatar da shi wannan mugu, ya zuciya, sai ya ƙwace wannan kifin a hannun wannan bawan Allah. Sai bawan Allah nan ya ce ya Allah ka saka mu, Allah ka saka mu. Kun ji wannan Hausar? Idan mutum ya maka abu cewa miki Allah ya isa ba, ko Allah zai saka mun ba, sai ya ce ya Allah ka saka min. Iya abin da tsohon ne ya faɗa kenan kawai tafiyarsa. Da ya tafiyarsa, shi wannan azzalimin ya ƙwace kifin. Da ya cire ƙugiyar a jikin kifin yana ajiyewa, cafka ɗaya kifin da ya kawo hari sai ya kama babban yatsan ƙafa sai ya riƙe. Ya dinga kokuwa da kifin wajen ya ga ya cire bakin kifin a jikin babban yatsansa, sai ya gagara. Ya dinga fafutuka, da ƙyar Allah ya taimake shi ya samu ya warce bakin kifin a jikin babban yatsansa na ƙafa. To amma a garin warcewan sai ya zama ɗan wani abu ya kartu a jikin babban yatsansa. Da ƙafarsa kenan ta ɗan karce saboda riƙon da kifin ya masa. Kaman wasa, ya je gida ya ba matarsa ta dafa musu wannan kifi, aka ci farfesu, ashe an ci bala'i. Wannan ciwon da ya ji a ƙafa kaman wasa sai zama gulando. Mun san gulando ba? Yawwa, sai dinga rurewa, yake rurewa, yake rurewa, kaman wasa kawai sai cinye daga kafarsa zuwa wajen ma'alwalantarsa. Wallahi kafar ta riɓe. Da kafar ta riɓe, a yi wannan maganin bai yi ba, a yi wannan maganin bai yi ba, a yi wannan maganin bai yi ba, kafa ta rure. Sai ya zama da ya je wajen mai magani, sai mai magani ya ce masa gaskiya ba mu da wani aiki da za mu maka a wannan kafar saboda jeji ya riga ya shiga, dole sai dai a yanke daga farkon kafarka zuwa ma'alwalantarka, zuwa kenan idan sawu. Aka yanke wajen. Da aka yanke wajen ana tsammanin ciwo ya warke, kawai sai aka ga ya fara yin wani rami a jikin kuma zira'in singalalin kafarsa. Haka ya fara tafiya kaman wasa. Sai aka zo aka ce, sai me aka je mai maganin, sai ya ce to yanzu yana rabin ƙwaurinsa, idan aka bari ya wuce to zai kama cinyarsa, da kamata a cire daga gwiwarsa. Haka aka ce daga gwiwarsa. Ana tsammanin an yadda ƙwallo an huta da ƙuda, ashe ba a yadda ƙwallo ba. An gama, an gyara, an sa mai, an ƙone wajen, kawai sai ya zama Aka fara ganin tsakiyan jikin gwiwarsa ta tsakiya inda aka yanke ya fara ƙurji, ya fara ɗiwa, nan ma ashe ci ya fara yi. Allah madauki sarki da ya takaita masa wahala, ya ga ciwon ya fara cin cinyarsa, sai ya tabbatar da cewa wannan ciwon idan bai ɗauka mai mataki da wuri ba zai cinye masa jiki ne gaba ɗaya. Kun kula? Dan daga babban yatsa ya zo har an zo gwiwa. Sai ya samu wani malami, sai ya ce masa, akar makallahu, kaji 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 abin da ya same ni, ya zo shawara zaka bani? Sai ya ce gaskiya shawara zan baka ƙwaya ɗaya ce, ka je ka nemi wannan dattijon da ka ƙwace masa kifi ya ce Allah zai saka masa, sai ka je ka neme sa ya warware, Allah zai saka masa, sannan kafa ka za ta warke. To matsalar bai san tsohon ba, bai san ina ne gidansa ba, bai san daga wani gari yake ba. Aka fara tambaya, a tambayi wannan ya ce shekaru kamar 5 da suka wuce ba wanda ya ga wani tsoho yana tafiya a sunkuye da sanda, har Allah ya taimake shi ya samu wani mutum ya ce ƙwarai na gan shi a bayan gari, na ga ya ɗauki hanyar gari kaza. Shi ke ne ɗunguma da shi da iyalansa aka tafi neman wannan tsoho. Aka dinga nema, da Allah ya taƙaita masa wahala cikin shekara 2 sai ya samu wannan tsohon. Ya zama shekara nawa? Ga 5 yana jinya, ga 2. Da ya je samu tsohon sai ya ce tsoho ka shaida ni? Sai ya ce ban shaida ka ba wallahi. Ya ce dan ni ban, ya ce baka san wani mutum ya ta mu'amala da shi ba? Ya ce mu'amala kuma da mutum gurgu? Sai ya ce a'a, a lokacin ni din ba gurgun ba ne, ba ka gane fuskan nan ba? Ya ce ban gane ba. Ya ce za ka tuna wani bawan Allah da rana kaza rana kaza rana kaza ya maka abu kaza ya ƙwace ma kifinka? Sai ce kware da gaske, wani azzalimi wanda na mai Allah ya isa ko? Ya ce ka san shi ne? Sai ya ce ni ne. Kai ne? Ya ce ni ne. Ya ce Allah sai ya saka mu akan abin da ka mun. Ya ce har yau ban manta ba, Allah sai ya saka mu akan abin da ka mun. Kaga tsohon yana ƙarami ta yi. Sai ya ce baban ka cigaba da cewa Allah sai ya saka maka, yanzu nan za ka ga na zagon na mutu a nan, saboda wannan sai Allah sai ya saka maka shine jawo min rasa kafata gaba ɗaya. Aka tara aka dinga ba tsohon nan haƙuri, aka dinga ba tsohon nan haƙuri. Sai ya ce na yafe maka. Sai ya ce a'a, so nake ka yafe mu har zuciyarka. Ya ce na yafe maka har zuciyata wallahi. Ya ce daga wajen sun yi sati a garin tsohon don su tabbatar ya yafe. Ya ce babu maganin da yake sha, daga washe gari kafar ta fara warkewa, ta fara warkewa, kamun sati kafar ta warke. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce Mu'azu wattaqi da'watul mazlum fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab. Gata annabi mana ko ba gata mana ba? Wallahi kar ka yadda ka zalunci mutum ya ce maka Allah ya isa, ko ya ce maka zaka gani, ko ya ce Allah ya saka mu. Wallahi kar ka yadda da wannan, zai tarwatsa maka rayuwa. Shi yasa manzo Allah ya tura Mu'azu, sai ya ce ya Mu'azu ka ji tsoron addu'ar wadda aka zalunta. A wannan garin na Jund, a nan Mu'azu ya zo ya zauna. Wato abin da yasa na kawo wannan kissar shine ina son haɗa muku alaƙar abin da shi Ata ibn Abi Rabaha. A nan da Mu'azu ya zauna ya gina babban masallacin Jund. Dukkan malamai sun yi ittifaqi kusan idan ka cire masallacin Annabi a wancan lokacin, ka cire masallacin Quba da ke garin Madina, wasu malamai suka ce shine third masallaci da aka gina a tarihin musulunci, shine masallaci na uku. An gane? A lokacin da manzo Allah ke raye shine masallaci na uku. Da haka Mu'azu a wannan masallacin da ya gina a nan ya assasa daular musulunci a ƙasar Yaman. To a nan aka haifa Ata ibn Abi Rabaha ƙarƙashin jagorancin wadda Mu'azu ya musuluntar da su. A nan aka samu wani ya musuluntar da Ata ibn Abi Rabaha. Muna ganewa? Da kaga kenan akwai burbudin akwai burbudin wani taimakon Mu'az ibn Jabal a cikin musulunta Ata ibn Abi Rabaha. Allah ya sa mun gane. Sannan akwai ta magana da bata nan, malamai suka ce asalin shi asalinsa Allah madaukin sarki ya halice shi yana disabilities, asalinsa gurgu ne. Ata ibn Abi Rabaha ba asalinsa gurgu ne. Kaga kenan maganan ka ce kai Allah ya yi ka gurgu ko Allah ya yi ka kuturu, ka ce ba za ka yi wani abin da zai amfanar da kai a rayuwa ba, to yaudaran kan kake yi. Shi yasa manzo Allah yake cewa duk wanda Allah madaukin sarki ya ɗaukan masa idanuwansa guda biyu ya haƙura ya dangana ga Allah, sakamakon shi gidan aljanna. Ba roƙo ba maula, ya kama abin yarfa kan shi asiri, sakamakon shi gidan aljanna. A za a gurgu ne, haka da gurguntakar yake rayuwa, ya tara ilimin da ya tara, kuma sannan da girma ya fara zuwa masa, shekaru suka fara yawa, sai Allah ya ɗauke masa idanuwan shi guda biyu, ya zama kenan gurgu ne kuma makaho ne. Amma a hakan ka duba yadda ya amfanar da duniya.
Malai yake cewa yakhdimuha fihi ahsana ma takun khidma, yana uwar gidansa hidima mafi kololuwar yadda ya kamata a ce ya mata hidima. Kenan uwar gidansa wadda uwar gidansa da muka ce ƴar kabilar Banu Jumahin ce, ba ta da matsala da shi wajen hidimominta, duk abin da take buƙata yana mata. Wa yu'addi laha huquqaha, haƙoƙinta gaba ɗaya yana saukewa, akmala ma tu'addal huquq, mafi kololuwar yadda ma ya kamata ya sauke mata. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai mutanen da Allah madaukin sarki yake ba su lada guda biyu. Daga cikin manzo Allah yake cewa wa rajulun wa abdun mamlukun, da kuma bawa mallakakke, adda haqqallahi wa haqqa mawalihi, ya sauke haƙƙi da ke tsakaninsa da Ubangiji shi wajen bauta, sannan ya sauke haƙƙin ubannin gidansa da yake ƙarƙashin su. Manzo Allah ya ce wannan Allah zai bashi lada guda biyu, lada ɗaya tsakanin shi da Allah, lada ɗaya tsakanin shi da iyayen gidansa, lada biyu ba wanda ya sauke haƙƙin Allah, ya sauke haƙƙin Ubangiji shi, lada biyu Allah yake bashi. Da kuma mutumin da ba Yahude ne ko ba Nasare ne, ya yi imani da Annabi Musa ko ya yi imani da Annabi Isa, da manzon Allah ya zo sai ya sake imani da manzon Allah, manzon Allah ya ce shi ma da lada guda biyu. Sai kuma mutumin da ya samu baiwa ya saye ta ko an kamo ta a filin yaƙi, fa'addabaha wa ahsana ta'dibaha, manzon Allah ya ce ya ladabtar da ita, ya mata tarbiyya, ya gina ta son kowa kin wanda ya rasa. Manzon Allah ya ce sai ya yanta ta, bayan ya yanta ta fatazawwajaha, kuma sai ya aure ta. Annabi ya ce lada biyu yake samu. Kaji an yi magana aure sun ce na'am. Tun da zuba su ce na'am bai da aka magana aure. Allah ya sa muna dacewa. To da haka kaga a kenan haƙƙi tsakaninsa da ubangidansa ya sauke, da ya samu lada guda biyu abota da yi. Wa qismun ja'alahu li rabbih. Mu'az ibn Jabal, abin nan Ata ibn Abi Rabaha, afwan, Ata ibn Abi Rabaha a gefe guda kuma haƙƙi da ke tsakaninsa da ubangijinsa, lokaci da ya raba gida uku, lokaci ɗaya na uwar ɗakinsa, wa qismun ja'alahu li rabbih, lokaci ɗaya cikin ukun nan sai ya ware shi ma ubangijinsa, ya furugu fihi li ibadatihi, yana warewa, ya ware wani lokacin bayi da aiki sai bautar Allah. Asfa ma takun ibada, mafi tsaftar yadda ibada za ta zama. Idan aka ce asfa shine akmal wa atyab, mafi tsafta, mafi kyawun yadda ibada za ta zama. Anan malai na so ya gaya mana irin yadda yake cika ibadarsa ga Allah. Idan ya zo sallah, tsayuwarsa babu munafurci, wa qumu lillahi qanitin, hafizu ala salawati was salati wusta, wa qumu lillahi qanitin. Idan zai tsaya zai yi sallah, za ka ga tsayuwar babu wani magudi, babu kafa ɗaya tayi nan, ɗaya tayi nan, babu wani tsayuwa yana sallah yayi haka, babu wani tsayuwa yana sallah yayi haka. Tsayuwarsa mai kyau yake a sallah, ga kushu'i, ga tsoron Allah, ga shi yana kallon da zai sujjada. Idan ya tashi ruku'u, zai ruku'un sai ya cika daidai, ba zai fara tasbihi ba sai ya je ƙasa, sai ya dafa gwiwarsa, bayan shi ya daidaita, ya yi taking position, sannan zai fara tasbihi. Idan ya gama ko ba yana gama zai miƙe ba, sai ya numfasa, ya tabbatar da tasbihin shi ya yi daidai, sannan ya tashi. Haka sujjadarsa, haka tsayuwa tsakanin ruku'i da sujjada, haka zama tsakanin sujjada da sujjada. Shi yasa manzo Allah yake cewa a sallah, la salata liman lam yatimmu ruku'aha wa sujudaha, babu sallah ga dukkan mutum idan ya zo sallah baya cika sujjadarta, baya cika ruku'unta, yayi sallah a dungura hakan nan, annabi ya ce ba yi da sallah a dungure ya tashi. Sannan wa akhlasaha, kuma sannan ibadarsa bayan ya cika ta daidai yana tsarkake ta, yana yi dan Allah, babu riya, babu sum'a. Dan ya ganka ba zai canza ibada ba. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata mun yi magana akan zuwan Suleiman ibn Abdul Malik. Da ya zo sarki ne, shine amirul mu'minin na duniya gaba ɗaya, ya samu Ata ibn Abi Rabah yana sallah, amma zuwan sarki bai sa ya bar adadin rakoyi da ne zai yi ba. Yanzu idan ya bari dan wani, kaga yanzu ya bar ibadan Allah dan wani, amma dan Allah ya tsaya yake abinsa, yana cika ibadarsa daidai. Shi yasa manzo Allah yake cewa wani zai yi sallah ba yi da kaso a cikin sallah sai 9 cikin 10. Manzo Allah ya ce wani kuma 8 cikin 10, wani 6 cikin. Manzo Allah ya ce akwai wanda zai yi sallah ma 0 0 0 za a bashi, kaman bai sallar ba, saboda babu cika a sallar, babu nutsuwa a sallar, babu kamala a sallar, babu kushuyi a sallar, babu abin da ya kamata a cikin sallar, duka babu. Haka sauran ibadu. Amma shi Ata ibn Abi Rabaha yana koyar da mu cewa idan ka za ka yi ibada gaban Allahnka, to ka tsaya ka gane cewa gaban Allah kake. Shi haka yake ibadarsa azza wa jal. Wannan kaso na biyu. Kaso na ƙarshe, wa qismun ja'ala wa talabal ilm. Kaso na uku shine ya tsara shi ne domin neman ilimi.
Haythu aqbala ala man baqiya hayyan min sahabati rasulillah, ta yadda ya tinkari dukkan wanda yake da sauran rayuwa cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk sahabbai da ya samu suna raye, to ya dinga bin su yana neman ilimi a hannunsu. Wa tafiqa yanhalu min manahiluhum tharwatu safiya, bai gushe ba yana shawo madarar ilimi tsarkakekkiya tacacciya daga taskar ilimin da Allah madaukin sarki ya ba su. Sahabban manzon Allah ilimin su clean ne, ba maganan ana maganan wai ruwat na hadisi a fara tunanin wane da ifi ne, wane mai rauni ne. Duk malaman hadisi kaso 90 cikin 100 sun ittifaki cewa marasilu sahaba maqbula. Yanzu idan tabi'i kamar Ata ibn Abi Rabaha ya tsallake sahabi ya ce annabi ya ce, wannan hadisin kaga hadisi ne mai rauni ba, saboda tabi'i ya kamata ya ce sahabi ya ga mar annabi ya ce. In ya tsallake ya ce annabi ya ce, sai mu ce hadisi yana da rauni. Amma duk sahabbai saboda adalcin su da shaida da Allah madaukin sarki ya ba su. Abu Huraira, bari mu ba ku misali. Abu Huraira shekarar sa 3 da manzon Allah annabi ya rasu, amma yawanci hadisan tarihin zaman manzon Allah na Khadija hadisan Abu Huraira ne. A ina ya samu? Kaga kenan ko dai annabi ne bashi labari ko wani sahabi ne bashi labari. Amma me yasa ba a tuhumar cewa baya na aka yake ba da labari, baya gaya mana wa ya faɗa mar? Saboda mun san ba zai taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya ba. To shi yasa malai yake cewa ya kwankwaɗi ilimin sa, madarar ilimin, tsaftataccen ilimi daga mashayar sahabban annabi. Da haka daga ilimin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwankwado ilimin sa, daga nan ya shawo ilimin sa tsaftatacce, babu wani tarkace cikin sa. Wannan abu da za mu koya a wannan dama na gaya muku za mu na tafiya muna cire darussa a cikin rayuwarsu ba. Wannan abin da za mu koya a nan shine, ai ba sai na gaya muku ba, tsara me? Tsara lokuta a rayuwa. Ya kamata ya zama kana tsara lokutanka a rayuwarka. Duk abin da kake so ka yi a rayuwa babu abin da ba zai ba sai dai baka yi planning ba. Da safe zan yi kaza, da rana zan yi kaza, da yamma zan yi kaza, da daddare zan yi kaza, da asubahi zan yi kaza, tsakar dare zan yi kaza. Komai zai yi. Wata ɗalibata da na ba ta shawara jiya ta zo ban hadda, tana rubuta Qur'ani. Na ce mata ya haddan da yaushe ke? Tace mala abin da ka gaya min ɗin nan ne. Na ce yaya? Ta ce min ƙarfe 3 dare nake tashi. Na tashi 3 dare sai in yi hadda ta a 3 daren, kamun asuba na rubuta safa 5. A 3 dare in ta tashi ƙarfe 3 dare kamun asuba za ta haddace safa 5 kuma ta rubuta to ta bani hadda. Yanzu wannan ba tsarin lokuta ba. Da rana tana da yara 4, ta ina za ta yi maganar shirya yaran makaranta, abincinsu, ɗawainiyarta, ɗawainiyar gida, wannan yana kuka, wannan yayi waye, kaga na son na yi. Amma a wani lokacin babu abin da zai hana ta yin karatu. Yanzu nan ba tsarin lokuta ba ne. To abin da wannan bawan Allah ya karantar da mu kenan, Allah ya sa mun ɗauka. Fa akhadha an Abi Huraira, yayi karatu a hannun sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira wa Abdullahi bin Umar, da kuma sahabin manzo Allah Abdullahi dan Umar. Sahabi na farko da ya karatu a hannunsa, zan ka tabbatar ya kwankwaɗi ilimi daga tankin ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ana zaune ya ce waye zai cire mayafinsa na yafa masa wannan gwadona da ke jikina, idan na yafa masa ya taba jikinsa, Annabi ya ce duk abin da na faɗa ba zai manta ba. Abu Hurairah ce shi ya fara matsawa, ya ce ya manzo Allah ya famu. Annabi ya yafa Abu Hurairah, ya ce tun daga ranar manzo Allah ya faɗa bana mantawa. Yanzu Abu Hurairah mai ilimi ne ko jahili ne? Shi yasa baka isa ka karanta littafin hadisin duniya ka karanta hadisai 10 baka ji an ce ana Abi Hurairah ba, ƙarya kake yi. Haka ne? Kaga yanzu kenan ya kwankwado daga taska mai girma Abu Hurairah. Wa Abdullahi dan Umar. Abdullahi Ibn Umar shi ma yana daga cikin wadda suka kwankwaɗi ilimi ƙwarai da gaske sosai ma kuwa. Saboda a lokacin da baban shi zai mutu, Umar dan Khattab, lokacin da zai mutu ya kawo wadda ya kamata a ba su lokacin da Abu Lu'lu'atul Majusi ya kashe shi. Wanda ya kashe Umar shine Abu Lu'lu'atul Majusi, wani arni. Umar dan Khattab wata rana ya hau minbari zai yi kuɗuba a masallacin Annabi. Sai ya ce wa sahabbai, na yi mafarki wani zakara ya cake ni a cikina caka guda 3. A mimbarin Juma'a kamar nan ya ce na yi mafarki, in ji Umar ɗan Khattab, ya ce na yi mafarki wani zakara ya cake ni. Mun san caka ai, ka san zakara na caka ai, cak cak cak. Ya ce ya mun caka guda 3 a cikina. Sahabbai suka ce ya Umar, ma za a walta hazar ru'ya, me ka fassara wannan mafarkin? Ya ce gaskiya na fassara shi a kusancin mutuwa ta ce, na kusa mutuwa. Amma ba wani hankali shi da tashi. Yanzu kai da kai mafarkin ka mutu ya za a ƙare?
Sai ka tambayi malami, sai ya ce ma ai kai farkin an saka likafani, an ɗauke ka makara, kwananka ya kusa mutu, ya kusa karewa. Yanzu ya taro maci ko ya taro maci ba? Ya taro maci ai. Ya tada ma hankali, ya tada kai shi ma hankali ba? Boka ya buga ƙasa, ya gano ranar mutuwar, sai ya ce ƙarya ne. Boka ya bugo ranar mutuwarsa, ya ce ƙasa ƙarya ne. Duk abin da yake tana gaya mana ce gaskiya ne, gaskiya, amma da ya buga ranar mutuwarsa, wrong, ba daidai ba ne. Umar dan Khattab, lokacin da Abu Bakr Majusi ya kashe shi, zai yayi wannan mafarkin, ya ga cewa fa babu yadda za a yi tsira, ya ga cewa kai mutuwa zai yi, kuma ya ga kwanakin yana yawan mafarki da Annabi da Abubakar Siddiq. Ya fita sallah asuba wata rana, sai wannan munafikin ya zo cikin wata overall, dogon overall, ya rufe kansa da kamar hular sanyi. Ashe a cikin overall din barandami ne, musan barandami ai. Wallahi ya samu Umar yayi kabbarar sallah, ya fara karatu kenan, ya cire wannan barandamin wajen kaifin, ya soka Umar a cikinsa, ya zari, ya sake soka Umar, ya zari, ya sake soka Umar, ya zari. Yanzu kaga wannan cika guda uku da yin farkin kaza tamar ya tabbata. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi kan wannan arnan, da suka daƙume shi, sai ya juyar da inda tsinin yake, sai ya caka wa kanshi, ya farka cikinsa a wajen ya mutu. Umar ɗan Khattab aka ɗauke shi aka kai shi gida. Aka ce Umar baka yi sallah ba fa, rana ta fito. Yace la hazza fil islam man taraka sala, babu rabo a musulunci ga duk mutumin da baya sallah. Duk mutumin da ya bar sallah bai da rabo a cikin musulunci, arni ne. Umar ɗan Khattab sai ya ce zan ba ku shawara. Ni da na san rayuwata ta riga ta ƙare, saboda wannan jinyar ya farka mun, dan a yankan hanjin shi ya farke, huhunsa ya tsage, ƙodar shi ta fashi. La ilaha illallah. Sahabin Annabi shine na biyu a rankan musulunci. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, manzo Allah ya ce abu idan kuka bi in tudiu Aba Bakrin wa Umar turshidu. Manzo Allah ana tafiya ne da sahabbai, ya ce yanzu haka Abubakar, manzo Allah yana tafiya da su sahabbai a baya, wasu suna gaba. Manzo Allah sai ya ce wa sahabban da suke tare da shi a baya, ya ce yanzu haka Abubakar da Umar suna gaban mu, suna cewa mai yiwa ana tambaye ina nake, ina nake. Abubakar da Umar suna cewa ina baya tare da wasu jama'a, wasu hankalinsu ya tashi ba su ganni ba. A wajen manzo Allah ya ce in tudiu Aba Bakrin wa Umar turshidu, in za ku bi tafarkin Abubakar Siddiq da Umar dan Khattab, annabi ya ce za ku shirye, ba za ku taɓa cewa ba. Manzo Allah ya ce Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Usman fil janna wa Ali fil janna. Annabi ya ba shi tikitin aljanna. Umar dan Khattab sirikin manzon Allah ne, ya auri na Hafsa, amma ka samu wani fasiki ya zo ya kashe shi. Da zai ya tabbatar mutuwa zai yi, sai ya ce ina ga khalifancin nan, ni lokacin da Abubakar Siddiq zai rasu, automatic appointment ya bani nan zama khalifa bayansa. Amma ina ba ku shawara, a cikin mutane guda shida, ya kira manyan sahabban Annabi manya-manya, ya ce ina ba ku shawara ku zaɓi khalifa bayan mutuwata cikin mutum shida, imma Usman bin Affan ko Ali bin Abi Talib ko Talha bin Ubaidillah ko Az-Zubair bin Awwam ko Abdurrahman ibn Auf ko Sa'id ibn Abi Waqas. Wannan duka ba sa cikin asharatu da bashiru bil janna, duk suna ciki ai. Yace khalifan ku ya zama a cikin nan. Sai ya ce idan kun ga mutum shida ne ba, idan aka yi 50 50, nawa nawa kenan? Uku uku ba. Sai ya ce to in har ya zama babu makawa, za a yi ƙuri'a a zaɓi khalifa, in an rasa yadda za a yi, Abdullahi ɗan Umar ya zama shine mutum na bakwai. In ƙuri'a za a ya zama ƙuri'a ce za ta ba da mara, kina samu uku da huɗu ba. Yanzu misali, idan ni ina cikin contestants, mutum biyu suka zaɓe ni, suka yi janye min, mun zama mu nawa? Misali a ce Ali bin Abi Talib yana cikin contestants ba, kun gane? Sai ya zama Az-Zubair ibn Awwam ya mara masa ba, ya ce ya janye wa Aliyu, sun zama su nawa? Sai ya zama Sa'id ibn Abi Waqqas ya janye wa Ali, sun zama su nawa? Uku ba? Shikenan. A gefe guda sai Usman bin Affan, Talha bin Ubaidillah sai ya ce ya janye Usmanu, Abdurrahman ibn Auf ya ce ya janye Usman, yanzu an yi nawa nawa? Uku uku ba? To yanzu waye za a zaɓa khalifa? Saboda an yi 3-3, kaga babu ai. Sai ya ce to mutum na bakwai wanda idan an yi 3 3, kaga yanzu an janye wa Aliyu, an janye wa Usman. Yace to a samu mutum ɗaya da duk inda duk ɓangaren da ya ɗauka, to wannan shine khalifa. Sai ya ce ya zama na bakwai shine Abdullahi dan Umar. Yace amma bana goyon baya ku bashi khalifanci. Ɗansa na cikinsa ya ce baya goyon bayan a bashi khalifanci. Yace amma na sani idan da a ce za a iya bashi khalifanci, na san yana da ilimi mai zurfi mai yawan da zai riƙe ma khalifanci, amma kar ku bashi. Wannan shaida daga bakin waye? Daga bakin Umar dan Khattab. Shaida daga bakin Umar dan Khattab ya ce kar a bashi khalifanci, amma Umar ya ce na tabbatar yana da ilimi. Wannan mutumin Ata ibn Abi Rabaha yayi karatu hannun Abdullahi dan Umar. Nan ma ya kwankoro daga tanka ko bai kwankoro daga tanka ba? Idan ana magana ilimi na filin botir, to shi daga tanka ya shanyo ilimin sa Ata ibn Abi Rabaha. Tankar Abu Huraira, tankar Abdullahi dan Umar, ga tanka ta uku, Abdullahi dan Abbas. Kanin Annabi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo gida sai ya ga an ajiye masa butar alwala. Manzala sai ya ce ajiye min wannan butar. Sai aka ce Abdullahi dan Abbas ne ajiye maka. Manzala sai addu'a ya ce Allahumma faqihu fil ilm fi din. Allah ka bashi zunzurutun ilimi a addini. Wa allimhu ta'wil. Allah ka sanar da shi ilimin fassaran Qur'ani. Idan ana maganan fassaran Qur'ani cikin sahabbai, in Abdullahi dan Abbas yayi magana to sai dai kai shiru. Sai dai kai tsit. Akwai takadiya da ta faru. Ana rigima tsakanin wanda ya zagi na Aisha ya ce mata karuwa. Malamai sun tabbatar da arni ne saboda ya ta Allah. Allah ya saukar da ayoyi ya cikin suratul Nur ya wanke na Aisha ba? Idan ka zage ta ya ce aka ce ka zama, ya ce malamai suka ce ka zama ka fita a musulunci ka ta Allah. To sai aka ce sauran matan Annabi yanzu da mutum yana ya zagi na Hafsa ko na Juwairiya ko na Ummu Salama, sai wani ya zage ta ita fa. Lokacin wannan ƙadiyar ta taso a cikin sahabbai, shi ma za a masa hukunci ne cikin irin hukuncin da aka wa wanda ya zagi na Aisha? Dan ayoyi 10 akan ta ita kadai ta suka sako. Kun kula? Babu kisin akan Hafsa, babu akan Safiya, babu akan Juwairiya ko? Rigima da ta barke sai aka ce a joyin Abdullahi dan Abbas zai wannan rigimar. Sai ya ce to ai Allah madaukin sarki ya ce wallazina yarmuna almuhsanatil mu'minatil ghafilati lu'inu fid dunya, wanda ya zargi mata muminai gafalallu rafkanannu, Allah ya tsine masa fi duniya wal akhirah, Allah ya tsine masa a duniya, ya tsine masa a lahira. Yace idan ka ɗauko ita wannan ayar tana magana akan Nana Aisha ce, sai ya ce wallazina yarmuna almu'minati. Yanzu mu'minat jam'u muannas salim ba, jam'in tawagar mata ko? Ana magana akan Nana Aisha aka ce wanda ya jefi mata muminai, sai ce Nana Aisha tana cikin wannan mata muminan. Su waye sauran? Su waye sauran? Su waye sauran? Matan Annabi ba? Sai ya ce to ayat ta nuna duk wanda ya zagi sauran matan Annabi shi ma ya ƙaryata Allah. Yace bayan nan Allah ya ce al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabisati. Lamun a wajen malamai suka ce lamun ce da ke da cancanta, lamul istihqaq ce. Mafi ƴan iskan mata sun fi dacewa da ƴan iskan maza. Mutanen kirki cikin mata sun fi dacewa da mafiya kirki cikin maza. Sai ya ce duk wanda ya zagi matar Annabi ko ya zargi matar Annabi to ai ya ce mata fasika ko? To Allah ya ce kuma namijin kirki ya fi cancanta ga macen kirki. Idan ka ce wannan matar mutumin nan ba ta da kirki, ka ce mijinta ma bai da me? Ya ce ka zagi Annabi nan ma. Waye warware rigimar? Abdullahi dan wani a wajen ya ce yadda na ga wannan ƙadiyar ta warwaru cikin sauƙi, ya ce sai na ce da Allah a bar ni kawo kanka in ma kisa kanka. Da Allah shi ma tanki ne ko ba tanki ba? A hannun Abdullahi dan Abbas Ata ibn Abi Rabah ya kwankwaɗi tafsiri. Wa Abdullahi ibn Zubair, sahabin manzo Allah kuma Abdullahi ibn Zubair shi ma wa ghairuhum min as-sahaba. Mali ce ga kuma sahabbai masu yawa da ya karatu a hannunsu al-kiram ridwanullahi alaihim. Hatta tala sadruhu ilman, Haka ya dinga kwankwaran ilimi har sai da ya cika ƙirjinsa da ilimi, wa fiqhan, da kuma zurfin fahimta a addini, wa riwayatan an rasulillah, haka ya cika zuciyarsa da hadisan manzon Allah. Wannan maganar yake tabbatar mana abin da Allah ya faɗa, duk da turawan ma sun dawo daga baya sun yadda, shine ilimi a zuciya yake, hadda a zuciya take ba a ƙwaƙwalwa ba. Da ana cewa hadda a ƙwaƙwalwa take ko brain, amma daga baya an dawo an tabbatar da zuciya ce ke hadda, zuciya ce ke riƙe abu. Kamar da ka san kwamfuta, akwai temporary storage, akwai permanent storage, akwai RAM da ROM, haka ba? To haka jikin ɗan adam ma akwai temporary, akwai RAM, akwai ROM. Ƙwaƙwalwa temporary storage ce, za ta yi processor ce, za ta yi processing. Daga ƙarshe zuciya ita ce permanent storage, za ta yi storing. Allah madaukin sarki ya tabbatar da da Allah yake cewa nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Allah ya saukar da Qur'ani a zuci, Malaika Jibril ya saukar da Qur'ani gare ka ya Muhammad akan zuciyarka. Allah ya sake cewa wa qala alladhina kafaru laula nuzila hadha alqur'ani ala jumlatan wahida kadhalika nuthabbita bihi fu'adaka warattalnahu tartila. Allah ya ce me idan mu tabbatar da zuciyarka. Da haka daga nan muke tabbatar da cewa zuciya ce matattara na hadda na ilimi. Qur'ani haka ya tabbatar, binciken malamu sun ce aka tabbatar, turawa ma daga baya sun tabbatar. Wala marati sayyidatul Makkiyya anna gulamaha qad ba'a nafsahu lillah. Malai yake cewa ita wannan matar uwar ɗakin Ata ibn Abi Rabaha da ta tabbatar da cewa fa wannan bawan nata ya ba da kanshi ma Allah gaba ɗaya, ya siyar da kansa ma Allah gaba ɗaya, waqafa hayatahu ala talabi ilm, ya tsaida rayuwarsa bai da aiki sai neman ilimi, takhallat an haqqiha fihi. Sai ta kira shi tace na ga da daddare kai qiyamul layl, da rana kana azumi, kayi rawatib, kayi sallan walaha, kayi sallar kaza, kayi azumin kaza, kayi karatun Qur'ani, na ga baka da aiki sai bauta. Yace ƙwarai uwar daki na. Tace to daga yau ka zama shaida, haƙƙina da yake kanka na yafe maka, da haka na yanta ka fi sabilillahi. Wa ataqat raqabatahu taqarruban lillahi azza wa jal. Tace na yanta ka domin ni ma in samu kusanci zuwa ga Allah. Allah yana cewa fakku raqaba aw it'amu fi yawmin bi masgaba. A yanta bawa lada ne. A hadisi manzo Allah yake cewa idan kana da bawa sai ka yanta shi, gabobin jikin shi guda 360 da ka yanta shi daga yi maka bauta, Allah ya yanta kai kuma daga wutar jahannama saboda yanta wannan bawan naka. Kuma bawa irin wannan da bayi da aiki sai Allah, kusanci ga Allah, bauta ga Allah, ka yanta shi, yancin ma na musamman ne. Malaka cewa la'alla Allah yanfa'u bihi al-islam wal muslimin. Tace na maka haka ne saboda mai yiwa hazaƙarka da ƙwazanka da himmarka, wala Allah Allah zai amfanar da kai, iliminka ya amfanar da kai kuma ya amfanar da sauran duniya ma. Imam Tirmizi yake cewa na ɗalibar ilmi linanfa'u nafsana yanfa'u nafsi wa anfa'u ghairi. Tirmizi yake cewa ina neman ilimi ne domin in amfanar da kaina, in gane ibadata, in gyara mu'amalata tsakanin da Allah, sannan amfanar da wasu ƴan uwana musulmi. Wa mudh zalika al-yawm, malice tun daga wannan ranar da ta yanta shi, ittakaza Ata ibn Abi Rabah al-Bait al-Haram maqaman lahu. Sai ya ce kin yanta ni? Tace na yanta ka. Yanzu ba magana shiga kicin? Tace babu. Ba magana shara? Babu. Wanke wanke? Babu. Girki? Babu. Kaza? Babu. Yace to na gode, da haka zan bar gidan nan. Dama gidanta yake kwana. Yace zan bar gidan nan. Ina? Sai koma masallacin harami inda ɗakin Allah yake. A nan ya ɗauki nan a matsayin mazauninsa, a nan yake wuni, a nan yake kwana. In kaga ya fita a harami sai dai buƙatar ɗan adam, zai yi fitsari, zai tsugunna, zai yi wanka. In ba haka ba yana cikin harami ka'im da na'im dindindin, baya fita. Faj'alahu darahu allati ya'wi ilaiha, sai ya maida masallacin harami ɗakin Allah ya zamanto nan ne gidansa. Yanzu idan muka tashi a nan kowa ina zai tafi? A can zai kwanta ba? To shi kuma ya maida masallacin harami ɗakin Allah nan ne makomarsa. Lokacin da kowa zai tafi gida, shi kuma ɗakin Allah zai zo shi. Wa madrasatahu allati yata'allamu fiha, nan ya maida makarantarsa, a ne yake zuwa ya samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwashi ilimi a gaban su. Wa musallahu alladhi yataqarrabu fihi ila Allah bittaqwa wa da'a, sannan kuma nan ne masallacin da ya riƙa, nan ne wajen sallarsa da yake neman kusanci zuwa ga Allah wajen kiyaye dokokin Allah da Allah da'a. Ka san wani abu da ya more da shi? Yanzu kaga ya mai da masallacin harami masaukin sa dindindin ba?
Nan ne gidansa, nan ne ɗakinsa, nan ne kominsa, wajen hutawarsa nan ne, wajen baccinsa nan ne, wajen sallarsa nan ne. Duk lokacin da ya nafila raka'a biyu a cikin harami, manzo Allah ya ce Allah zai ba shi lada 100,000. Masallaci yanzu idan kai nafila raka'a biyu a nan, wani nafila raka'a biyu a masallacin Allah, masallacin harami da ke Makka, sai an ninka sallarsa ta fi taka da ninki 100,000. Masallacin Annabi kuma 1,000, masallacin Qudus 500. Dan Allah ya sallarsa, zamansa a wannan wajen riba ko asara? Riba. Maliki ce hatta qal mu'arrikhun, har ma malaman tarihi suna cewa kana al-masjid firash Ata ibn Abi Rabah nahwa min 20 aman. Masallacin harami nan ya koma shimfidar Ata ibn Abi Rabah kenan, nan ne makwancinsa, nan ne ɗakinsa. Cikin kore shi ka ga shi a jikin harami yana kwance tsawon shekara 20 a nan yake kwana. Bai taɓa zuwa gida ya kwana ba, a nan masallacin yake kwana. Wa qad balaga tabi'i al-jalil, malai ce wannan tabi'in mai daraja Ata ibn Abi Rabaha ya kai matakin manzilatan fil ilm, ya kai wani mataki na ƙololuwa ilimi, ya taka wani mataki mai tsada, mai daraja, mai girma a ilimi. Faqat kullu taqdir, malai ce duk yadda zaka ce ya kai misali level na kaza, to ya wuce nan. Kama a zamanin yanzu ka ce ai PhD, a ya wuce PhD. Professor, a ya wuce professor. Emeritus, ya wuce emeritus. Duk matakin da zaka iya bashi a ilimi to ya wuce nan. Allah ne kadai ya san iya ilimin da Allah ya bashi. Wa sama ila martabatin lam yanalha illa nafarun qalil min ma'asirihi, ya kai wani kololuwa a ilimi wadda a zamaninsa bai da sa'a. Yanzu misali idan kana koyar da yara a class, zaka yi samun wani yaron da maye ne, shi komai 100 yake ci ba, wasu za su ci 50, 60, shi komai in ka bashi 100 zai ci. Yanzu sai ka ce wannan yaron ajin nan babu sa'an sa ilimi ba, ana faɗa ba? To shi a lokacin da yake rayuwa, a zamanin da yake rayuwa, an tabbatar da a zamanin sa babu irin sa ilimi, babu. Wa qad ruwiya anna Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu an abihi, an taɓa rawaito Abdullahi dan Umar da muka ba da labarin sa ɗazu, da Umar dan Khattab babansa da muka ba da labarin kisan sa ɗazu, amma Makkata mu'tamiran, sun tinkaro garin Makka. Abdullahi dan Umar da Umar dan Khattab baba da sun taho garin Makka za su yi umra. Fa aqbala an-nasu alayhi yas'alunahu wa yastaftunahu, sai mutane suka tinkaro Abdullahi dan Umar. An ga Abdullahi dan Umar zai zo, bijimin malami ya taho daga garin Madina. Sai Abdullahi dan Umar, ya matsayin ibada kaza, ya matsayin mutum aikin hajji yayi kaza, ya matsayin azumin mutum yayi kaza. Tun a hanya da aka ji zai zo, aka zo aka cika bakin garin Makka saboda zuwan Abdullahi dan Umar. Ya ga mutane sun taru, ya ce me faru a can? Aka ce kai ake jira. Shi ya ɗauka za a mai tara na girmamawa ne, ashe tambayoyi kowa yake da shi. Aka shiga layi kuwa, kai mai matsalar ka? Mutum ne ya kaza yayi kaza, sai ce a gyaran matsalarsa kaza kaza ne, na an tambayar ka sai shi matsa. Mutum ne ya kaza kaza. Can daga baya sai ce inni la a'jabu lakum ya ahli Makka, sai ce ya ku mutanen Makka, da Allah ku tsaya tukuna yanzu, kowa ya tsaya inda yake. Kuna ban mamaki, kuna ban mamaki. Atajma'una liyal masail litasaluni, kuna tara mun mas'aloli na addini, tambayoyi na ilimi, wai dan ku tambaye ni anha akan wannan tambayoyin. Wa fikum Ata'u bin Abi Rabaha, la ilaha illallah. Gashi a cikin garin Makka akwai Ata ibn Abi Rabaha yana nan, ai ba sai kun tambaye ni ba, ku je ku tambaye shi, duk abin da zan ba ku ansa irin shi zai ba ku ansa. Sahabin Annabi Abdullahi dan Umar ya ba da tazkiya, ya ba da approval na ilimin Ata ibn Abi Rabaha cewa ya tabbatar da ilimi ne. Sahabin Annabi ya ba da shaida cewa kai mai ilimi, dan Allah kai jahili ne? Yanzu misali zan bayar. A taron mun nan sai muka kalli Man Tahir, sai muka ce masa, dukkan mu muka ce mun yadda mai ilimi ne. Dan Allah idan mutum ya kalle shi jahili, dan Allah ya mana adalci? Kun gane? Ai ba ilimin ba ne da mu ba, amma muka kalle shi muka ce mai ilimi ne ba. To amma a hakan a ce misali yanzu a samu malamin da ya fi kowa ilimi a garin nan misali, sai ya ba da tazkiya akan Man Tahir. Yanzu mu mun isa mu sa baki mu ce shi ba mai ilimi ba ne? Bari in canza muku misali. Mai kuɗi ne ya kalli wani mutumi ya ce maka wani mai kuɗi, ya ce wannan mai kuɗi ne. Mai kuɗi ya kalli wani ya ce maka kaga wannan wallahi mai kuɗi ne, kai baka da ko naira.
Ka isa ka kalle shi ka ce mishi talaka? Mai kuɗi ne fa ya ce mai kuɗi ne. Kai ka isa ka ce talaka ne? To kamar haka ne fa Abdullahi dan Umar mai ilimi ne ya ce Ata'u mai ilimi ne. Yanzu a ilimi akwai ko babu? To kamar haka ne fa. Malik yake cewa wa qad wasala Ata ibn Abi Rabaha ila ma wasala ilayhi min darajatin fil ilmi fi ad-din wal ilm bi kaslatayn ithnayn. Ata ibn Abi Rabaha wannan matakin ilimin ya kai kololuwarsa ne da a babin ilimi ya kai kololuwa, a babin addini ya kai kololuwa saboda abubuwa guda biyu. Muna ji saboda abubuwa guda nawa? Biyu. Na farko yake cewa aulahuma, na farko annahu ahkama sultanahu ala nafsihi, ya hukunta mulkinsa akan kansa. Yanzu misali zuciyata akwai abin da za ta so wanda zai bata min lokaci ba, raina akwai abin da zai so wanda zai bata min lokaci ba. To amma shi Allah ya taimake sa ya fi ƙarfin kansa. Afaman ittakhadha ilahahu hawahu, shi magana zuciyarsa ƙarya take, ya fi ƙarfinta. Duk abin da take so na morewa, na holewa, na jin daɗi ya riga ya fi ƙarfinta, sai abin da yake so za ta yi ba abin da take so zai yi ba. Duk lokacin da kaga zuciyarka abin da take so kake yi, to ka zama ɗan uwan shi ɗan. Saboda innan nafsa la'amaratun bisu illa ma rahima rabbi. Ita zuciya galibin abin da take so shine sabon Allah. Amma shi ya riga ya fi ƙarfin zuciyarsa, bata isa da sa shi yin abu ba, sai dai shi ya sa ta yin abu. Dan Allah duk wanda zai iya wannan abu ya daga hannun gani. Wanda ya san zai iya murɗa zuciyarsa ta yi abin da yake so ba shi abin da take so ba, ya daga hannun gani. Babu ba? Yanzu ka yadda abin mai wahala ne kenan? Wallahi to amma shi yayi. Idan kana so ka gane wannan, ka tabbatar ba za mu iya ba. Ka samu mutum yana son mace kamar ya mutu. Sai ka ce masa wannan yarinyar na samu labarin ba ta da kirki, dan Allah da ka batta, dan Allah Allah zai baka wata madadinta. Yanzu zuciyarsa tana me so ba? Ko da an gaya masa halinta ba kyau, shi yanzu kaga shi din zai yi baya so, amma zuciyar shi tana so ba? Ina me zai yi nashi ko na zuciyarsa? Wani ya zo ya ce min yana son wata yarinya, malam ina son ta, sai na ce masa kana kai istikara. Ya ce malam ko na yi ma na san akwai alheri. Ba amfani, barakallahu fi. Ya ce malam ko na yi ma ina so akwai alheri. Eh fa yanzu me kaga yanzu zuciyarsa ya kasa haƙura da ya bi Allah, ya nemi zaɓin Allah akan san me? San zuciyarsa. Allah ka kiyaye mu. Falam yad'a laha sabila tarta'a fi ma la yanfa. Bai bar zuciyarsa ta ji daɗi a abin da ba zai amfane sa ba, ƙarya take yi. Duk abin da ya san ba zai amfane shi ba, ƙaryan zuciyar shi ta yi, ƙarya take yi. Wa thanihima, na biyu, annahu ahkama sultanahu ala waqtihi, ya hukunta mulkinsa akan lokacinsa. Yanzu shi yake tsara lokacinsa, ba lokaci shi ne yake tsara masa rayuwa ba. Falam yahdirhu fi fudulil kalam wal amal, bai taɓa yadda yayi wasting time a zantuttukan da ba su da amfani ba, ƙarya ne. Haddatha Muhammad ibn Suqa, bari ku ji ɗaya daga ciki. Muhammad ibn Suqa ɗaya daga cikin malaman ƙasar Kufa ne, ya ba da labari cewa jama'atun min zuwarihi qala, yake cewa wasu jama'a cikin wanda suka taɓa kawo mishi ziyara, wani cikin wanda suka kawo mishi ziyara ya bashi labarin cewa ala usmi'ukum hadithan la'allahu yanfa'ukum kama nafa'ani. Wani ne ya kawo wa Muhammad ibn Suqa ziyara, an gane? Kamar yanzu misali ina zaune sai a kawo min ziyara, sai ɗaya daga cikin wanda suka kawo ziyara sai ya ce wa jama'ar wajen da shi malamin Muhammad ibn Suqa, sai ya ce shin ba zan ba ku wani labari wadda wannan labarin zai amfane ni kuma zai amfanar da ku ba, ko kuma zai amfanar da ku kamar da ni ma ya amfanar da ni ba? Qalu bala, suka ce ƙwarai ba mu labari.
Da Allah yanzu misali na zo da labarin cewa jama'a akwai wani kuɗi da gwamnati za ta bayar miliyan biyu biyu ga duk wani saurayi da bai wuce shekara 40 ba. Ko da shi amma mu bar magana sai an tashi a karatu. Na san website ɗin. Dan Allah, tsakani da Allah, tsakani da Allah babu son zuciya. Da a rufe karatu a ba da website, da a gama karatu a ba da website, wanne za ku zaɓa? Tsakani da Allah na cewa a yi duka biyu, da ya zan yi duka biyu a lokaci ɗaya? Yau a bar karatu a ba da website ba? To irin haka ne. Shi a abin da shi wannan Muhammadu Suka an zo masa ziyara, sai aka ce to ga wani abu da zai amfane, ya amfanar da ni, kuma na san zai amfanar da ku. Suka ce ƙwarai ba mu labari. Qala ya ce nasahani Ata bin Abi Rabah zata yaumin. Yace wata rana inji shi wannan mutumin, ya ce Ata ibn Abi Rabah ya mun nasiha wata rana, fa qala ya ibn akhi, sai ya ce ya dan uwana, ya ce ya dan dan uwana. Idan Balarabe ya ce ya ibn akhi, kada ka yi tsammanin dan uwan shi na jini zai yi dan uwansa a addini, dan almuslimu akhul muslim, ya da dan uwana a addini. Innal ladhina min qablina kanu yakrahuna fudulal kalam. Yace magabata, in ji Ata, in ya ce magabata wa yake nufi? Shi tabi'i ne, ya ce magabata wa yake nufi? Yace to magabatan mu sun kasance suna kin raran zance, kenan maganar da zaka yi ta ba ta da amfani. Fa qultu, sai nace masa ma fudulal kalami indahum. To mu yanzu a wajen mu dai mun san magana raran zance, maganar da rara ce ba ta da wani amfani. Su a wajen su menene raran zance? Fa qala, sai ce kanu ya udduna kulla kalamin fudulan. Duk wata magana da mutum zai yi a wajen su kawai zancen banza ne. Wallahi duk maganar da mutum zai a wajen su ba zancen banza ne. Ma ada kitaballahi azza wa jal, in dai mutum ba Qur'ani haka gan shi da shi yana kwami ba. In aka mutum ya ɗebo takara yana ta kwami, to sai a ce to wannan yanzu yana magana mai kyau. Bi kulli harfin ashari hasanat, duk harafi ɗayan ka karanta a Qur'ani Allah zai baka lada 10. Idan ka ce Bismillahir rahmanir rahim, lada 18, harufa 18 kai, Allah zai baka lada 10, lada 180. Idan Allah ya ninka so 700, wannan zai iya saka aljanna da rahamar Allah. To su magabata in ba karatun Qur'ani ba, an yi qur'a wa yufham. In dai kaga suna karatun, in kaga ba Qur'ani suke karantawa ba, kuma karatun Qur'ani ba irin namu fa, yi qura za su karanta Qur'anin wa yufham, sai sun tsaya sun fahimci aya sannan su wuce. Ba mu ba yanzu. Idan mutum ya ɗauko wata aya yana karantawa, sai ka kasa gane kamar ba Qur'ani ke karantawa. Dan Allah gaskiya ne ko ƙarya ne? Idan ka bi wani limamin, iya inda zaka gane an fara karatun Fatiha, shi ashe sai ka gane wadannan ashe Fatiha fa ake karantawa. Yanzu wannan ya za a fahimce shi? Ah, wani rasul, ah, wani billahi wala na ni fari ko. To su sahabbai yuqra wa yufham, za a fahimci, za a karanta Qur'anin daidai kuma za a fahimce shi kamar yadda Allah ya saukar. Shi yasa Allah yake cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun li yadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Wani ya taɓa min tambaya, ya ce malam wai me yasa Larabawa suna karanta Qur'ani suna kuka, baƙin fata baya kuka? Nace shi baƙin fata yanda ka san idan ka ba mutum newspaper sai ya juya ta sama ina ta kai Najeriya ba kyau. Misali yanzu wani takardar ba haka dai ba, ka samu mutum da newspaper ya haka, kai rubutun yana kallon ƙasa. Wannan ba kake faruwa a ƙasar mu? Serious. Hauka ko hankali? To akwai wadda yana karanta Qur'ani a babin fahimtar Qur'ani yadda ka san wanda yake kallon jarida a baibai ne baya gane me yake karanta, wani haka yake karatun Qur'ani. Abin da yake karanta wallahi baya gane komai.
Shi yasa malamai suka ce wajibi kowa ya nemi ilimin larabci mafi akalla dan ya gane me Allah yake faɗa a Qur'anin sa. Saƙon nan namu ne. Mun ji ɗaya? Wa hadithu rasulillahi an yurwa wa yujra. Abu na biyu da zaka yi magana ba kai asara ba, ba zancen banza ba, ya zama ka karanta hadisin manzon Allah, ka rawaito shi, ka gane ma'anarsa. Abu na uku da zaka yi magana ba asara bace a wajenka, aw amran bi ma'rufin, ko dai ka yi umarni da kyakkyawan aiki, aw nahyan an munkarin, ko ka yi hani daga mummunan aiki, aw ilman yutaqarrabu ila Allah, ko kuma ka tsaya ka nemi wani ilimin da zaka nemi kusancin Allah da wannan ilimin, aw an tatakallam bi hajatika wa ma'ishatika allati la budda laka minha, ko kuma ka kasa kayan siyarwanka, a ce nawa nawa, misali wannan abu abin siyarwa ne, nawa nawa, sai ka ce 500 biyar, a nawa sauƙin sa 450, last price 500, in ka siya, an baka siya ba shikenan. Yanzu wannan hanyar neman me abinci ba, ka ɗauko na baka cewa naira goma goma kaza, naira goma goma, duk abin da ya zama hanyar neman abincinka ne. Ya ce to idan ya shafi sai ka yi magana, ya ce ka yi magana irin nan shine ba ka yi asarar magananka ba. Duk wata magana da ta fita a nan ta zama zancen banza, ta zama asara. Allah ya sa muna ganewa. Eh, gaba nake so samu yanzu tsaya mu. Summa haddaka ila wajhi wa qala, ya ce sai ya ƙura min ido, sai ya ce a tunkiruna, in ji Ata, ya ce in ji shi wannan mutumin, ya ce Ata sai ya ce min kuna musanta faɗin Allah da kisha inna alaikum lahafizin, kuna da masu gadin ku guda biyu mala'iku kiraman katibin, suna rubuta duk abin da ka faɗa, kuna musantawa? Wa anna ma kulli minkum malakain, kuma kowa a cikin ku yana da mala'iku guda biyu a dama da hagu, anil yamini wa anil shimali qa'id, hannunka na dama akwai mala'ika a zaune, hannunka na hagu akwai mala'ika a zaune na rubuta aikin da kake da abin da kake faɗa. Ma yulfizu min qawlin, babu abin da zaka faɗa illa ladayhi raqibun atid, faci akwai mala'iku da suka rubuta aikinka. Thumma qala, sai ya ce amma yastahi ahaduna law nushirat alayhi sayfatahu allati amlaha sadra naharihi. Aba yake ce mun shin ɗayan ku ba zai ji kunya ba a ce ya aikata wasu ayyuka wadda sun ja masa asarar lokacinsa, ko ayyukan da babu lada a cikinsa a farkon yininsa na safiya, fa wajad akthar ma fiha laysa min amri dinihi, ya zama duk abin da ya ɓata lokaci daga safe zuwa 9 10 ya rana babu wani abin da ya shafi addininsa, wala amra duniyahu, babu wani abin da ya amfani da shi a duniyarsa. Za ga mutum ya tashi tun 6 yana wasu ayyukan da a addininsa bai da riba, a duniyarsa bai da riba. Ya ce ɗayanku yanzu ba zai ji kunya a tayar da shi gaban Allah a ce yau Alhamis tun 6 da ka tashi har ƙarfe 10 ka zauna ka yi maganganu ba su amfane ka a addininka ba, ba su amfane ka a duniyarka ba, wannan lokacin ka yi asararsa. Allah kuma sai ya tambaye ka, sai ya ma hukunci a kai. Shi yasa manzo Allah ya ce kullun nasi yaghdu fa ba'i'un nafsahu. Manzo Allah ya ce dukkan mutane kowa yana sammako da safe, kowa yana sai da kansa, fa mawtiquha aw mubiquha. Akwai wanda yana sai da kanshi tunda ya bi Allah ya abin da ya dace, akwai wanda kuma yana asarar rayuwarsa saboda yayi abin da ba shi Allah ya sa shi ba, ba shi manzo Allah ya sa shi ba, kuma gobe kiyama Allah zai mai tambaya, zai azabtar da shi akai. Allah ka sa ba ma cikin wayannan bayin naka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.